من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da wayan gari da kuma gajiyan jiya. Bayan an gama tarurruka, gashi kuma yau wajen 25 ne nake ji ko ga watan, a yau 10 ga wata, a wancan 24 ne a lissafin da muka ɗauko, 24 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442, zai zama kamar 10 ne ga wata na
Yau 10 ga watan Bature.
Na Nuwamba na shekara ta 2020 miladiya. Kuma mun haɗu da koyan uwa very close, wato haɗuwa na kusa-kusa, bayan jiya mun yi musharaka, kuma mun samu farin cikin haɗuwa da fuskoki da sauraron karatuttuka waɗanda suke masu albarka. Allah Ubangiji ya sanya albarka musamman ga wayannan yara matasa waɗanda suka datsa da ran mu'minai, suka kuma fitar da mazhabin Ahlul Bait alaihim salam a gaban kowa da kowa da lasfika. Masu sauraro na a nan sun kasu, ko masu sauraron mu generally sun kasu kashi uku ko. Akwai yara waɗanda suke manyan gobe, wasu abubuwan da za mu faɗa ba dole masu fahimci me muke cewa, amma duk da haka nan akwai abin da yake nasu ne, ko da ta hanyar iyayensu zai zama an isar musu da irin harshen da za su iya fahimta. Sannan akwai matasa wanda suke su kuma, kamar yadda wani malami yake cewa, kamar daga ruwaya ne, suna riƙe da zinari a hannunsu da suna da dukkan dama wanda za su iya gina gaba mai kyau, kuma zaɓinsu a yanzu yana da muhimmanci. In suka yi kuskuren zaɓi, to sai zamanto abin da batura wannan Hausa haɗin suke cewa tsalle ɗaya, wato mutum ya tashi faɗa rijiya, tsalle ɗaya zai zundum ya faɗa. Tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya, ba ya wahala mutum ya faɗa ya halaka kansa. Amma kuma suka ga dama za su iya zaɓen hanyar rayuwa da hanyar tsira wanda zai zamanto na duniya da na lahira ne. Wannan fahimtarsa yana da kyau a yi haka a makaranta, fahimci rayuwa. Wata rana wannan darasi ne mai daɗi nake karanta shi, na faɗa ma ɗalibai yanzu zantuttukan mai na fita. Amirul Muminin ne yana zaune, sai gini ya karkato zai faɗo, sai tashi daga wurin da gini ya faɗo, sai gudu ya tafi wani gurin. Sai wani ya ce mishi, "Ya Amirul Muminin, kana gudun kaddara Allah ne? Abinda Allah ya hukunta za a yi zaka ya ce, "Na'am, ina gudun kaddaran Allah ne zuwa kaddaran Allah." Ai duka bin kaddaran Allah ne. Eh, sallallahu alaihi wa Muhammad. Wato wayannan dai matasa din wurin zabun su su fahimci cewa inna hadaina sabila ne, ma shakiran wa ma kafura. Wato zaka iya zaɓe wa hadaina hun da jadai, hidaya ta kawiniya kafin ta shari'iyya na jadai, hanyoyi guda biyu da zaka iya zaɓen kai wannan kai wancan, ko dama ko hagu, haka ne. Sai kuma wanda suke a sa'anninmu da yayyinmu, wala Allah wasu sun kai iyayenmu, ban sani ba, in kilan sun yi aure da wuri yan shekara 60 da wani abu, zuwa 70, to sun yi iyaye da mu. Amma sun yi aure irin namu ne a shekara 25 haka, to za su zamanto yayi ne. Su ne wayanda suke masu shekaru dattawa. Aji an ɗauke wuta ko wuta ne aka ɗauke? Bakir ne to.
Za a ji kuma yana ɗauka.
Eh, ok, kuna ji kafin zan ci gaba. Masu shekaru da yawa kenan, waɗanda alhamdulillahi struggle ɗinmu shine cewa mu isa zuwa ga rabauta, wato ma'ana mu gama lafiya. Ko da yaushe da ake cewa Allah ya sa a gama lafiya, ko da yaushe da ake cewa Allah ya sa a gama lafiya, a masu shekaru a makan kurza yawa, wato masu shekaru irin namu da wayanda suka wuce mu ya fi shafan mu. Amma kuma wata tafiya ce wadda duk wanda na ambata a baya guda biyun nan za su zo ta, dai Allah ya raya, kuma na roƙon Allah ya raya din. Kuma akwai abin da za a iya fahimta daga, za a koya daga abin da aka sani a rayuwa. Kar ka ɗauka cewa wanda ya wuce ka a rayuwa kullum kai ka fi shi yawa, ka fi shi sani. Akwai abubuwan na farko, ko da ka fi shi karatu, Ka fi shi certificate, ko kai kana da masters, kana da PhD, kana da digiri, amma akwai abin da ba a koya waɗannan cibiyoyin, rayuwa ce take koya su, kuma kana buƙatar su saboda ka isa zuwa ga gaci, wanda kuma ya bi hanya shine zai iya gaya maka hanya. Don haka nan mu ba mu da concept mai dattin hula, hula ce mai kyau, saboda experience na rayuwa din abin da ke ƙwaƙwalwa mai kyau ne, muna so mu koya. So abin da ya sa na faɗi wannan mutanen guda uku saboda dalilai biyu ne. Dalili na ɗaya, maganganun yanzu suna cirata zuwa wurare da yawa, saboda haka nan wasu ba su san daga content din da aka yi magana, wani irin yanayi ne kai wannan maganin da kai, ba su sani ba. In ka ba su sura, alal akalla zai iya fassara musu, zai iya ba su damar su fassara da kyau idan masu tawile tawile ne. Abu na biyu kuma, saboda Azare nake, in ce haka yana da yawa. Na farko, muna da matasa a garin Azare waɗanda sunanku ya yi rata sosai wurin yadda yara da matasa suke karɓar mazhabin Ahlul Bait. Wannan yana nuna cewa ƙarfin aƙidar iyaye da ƙarfin aƙidar masu tarbiyya da magabata waɗanda suke gaba da su sun zama da gaske suke, sai sa har yara suke kafuwa a tafiya din. Ta hotuna da ta bayanai da muke ji da kuma ta abubuwan da muke gani, matasa maza da mata, yara da manya, za ka ga wato waɗanda suke masu ƙananan shekaru da masu tasowa, za ka tarar da cewa sun rungumi aƙidar kuma ta hanyar ra'af Rasulul Azam ba da wasa ba, da gaske sosai. Muna ganin hotunan ku duk sati da duk munasaba wanda kuka yi taro, za ka ga ana sawa ana. To duk da wani wuri yana taimakawa, mun shiyar lokaci, amma kun wuce wasu guraren ta wannan fuska din, musamman abin da ya shafi karatuttuka, abin da ya shafi raya munasabat na Ahlul Bait alaihi salam. Abu na ɗaya kenan dalilin da yasa nake faɗin haka. Dalili na biyu kuma, a garin nan ne muke sakin jiki mai fira da mutane, saboda irin wannan zaman a garuruwa da yawa ma ba mai wasu kuma kawai iyakan executive na Rasulul Azam za mu zauna da su kan abin da ya samu administration ne ko kuma matsala ta taso, hanyar warware matsala da mawkifin mu kan wannan matsala shine za mu yi. Amma ku za ku ga da yara da manya, maza da mata, don an zo kuma ana son kuma a ji maganganu na kusa. Wannan da yanayi. A nan ne muka fara sauke wasu bayanai waɗanda Malam Bashir ya kira su da wani suna, wala Allah in ya zo zai bayani. Bayanan suna da yawa, sun daɗe kusan kullum kuma suna da ma'ana. Muka bayyana zare da abawa kan matsayinmu tun kafin lokacin da za mu zo mu aikata wannan matsayin a bayyana kowa ya gan shi. Ina jin mun yi maganar shi a garin nan wajen shekara 10 da suka wuce. To don haka nan muna magana da ku muna jin wannan sakewa din, saboda ka yi magana da amintattun mutane. So takaitaccen abin da zan faɗa, malam ya riga ya mana shawara kuma so Malam Bashir Sujjani Bugun zai ɗauka. Akwai abu guda biyu da zan yi ɗan ishara kaɗan, ba da yawa ba. Na ɗaya zai shafi tafiyar mu dungun, na biyu zai shafi abin da ya shafi ni personal. Na ce personal ba na tadin wani abu personality nawa, a'a, ina tadin cewa akwai wani abu da zan faɗa wanda ya shafi, tunda muna da janibobi guda biyu. Duk da ka ce kamar inda ka kira yan uku, tunda inda muke tafiya pyramid ne, ba wai yan ukun a kafara da kafara ba ne, a ba daidai ba ne, a ba haka nan ba ne. A pyramid muke, tsarin pyramid ya mafi tasiri kuma wurin gudanarwa. In ka je administration ka san akwai abin da ke a pyramid, shugabanci pyramid, akwai kuma leadership wanda yake tafiya siga haka. To galibin leadership da ke tafiya siga haka ana samun matsala. Duniya kusan a pyramid ake, da pyramid ne iri-iri. Haka ne ya danganta daga size na organization, girman organization da ƙarancin organization wanda. Amma na farko wanda ya shafi tafiyar mu, za ku dan ji akwai yan challenges wanda malam ya dan so ya ishara kan su a fakaice, ko a Gombe ko a Yola. So ina son cewa nan ɗabi'ar tafiya ce idan ta fara girma. To tafiyar mu ta fara girma yanzu. Akwai abin da zai faru ya daɗe ma mu ba mu sani ba, ya daɗe yana faruwa ba mu sani ba har sai an fito. Akwai abin da ya dinga faruwa ma bin cikin tafiyar mu, cikin gidan tafiyar mu, tare da ɗaliban mu suna ji suna gani, wanda muke karatu da su a Kano, muna raye tsawon shekaru amma ba mu sani ba. Wanda zan tuna lokacin da malam ake tattaunawa ake mutum da su, bayan an fito da abin, ya ce abin da ya bashi ɗaci ya bai ji daɗin shi ba, yanda ya zamanto akwai wani abun tsawon shekaru muna nan muna kwana ana rarrake ƙasar mu, To su ma kuma ba intentionally bane, sun ɗauka za su iya magance wannan al'amarin isu isu, sai da abin ya fi ƙarfin su tukuna suka shigo suka sanar da mu tukuna, sannan aka ɗauki matakin da ya gabata, wanda matakin shi ma ya haifar mana da damuwa, amma shine matakin da ya zama dole mu ɗauke shi, wanda har zuwa yanzu nan wasu ma ba san me yasa muka ɗauki matakin da aka dakatar da suna so Jafaru, aka dakatar da su Hassan, su wanda suna tare da sun daɗe, mun daɗe tare, amma lokaci ɗaya ka ce an dakatar da su. Wanda yawan mutane ba san menene faruwa. To amma rarakar ƙasa, rarakan kuma fiye da kuke zamanin shi, wato an rarrake ka ne ana gab da a fadar da kai ciki, ka rubuta ka fada gaba ɗaya, tafiyar ta zama to ba ita ake son a rusa ɗungun ba, amma rumus ɗinta ake son a rusa don a canza da wasu rumus ɗin. Wannan kuma an canza da wasu rumus ɗin kuma da imkanat da abubuwan da wayannan rumus ɗin suka samar, in aka rubuta su kuma da ita za a kuma sai a hijacking waɗannan abubuwan a kai su wani guri, kuma inda za a kai su nan tabbas rusa kuma tafiya ce tun wato ba kuma mahangashi an ci ba, wanda ko da mahangashi an ci ne ba adalci ba, mutane su gina tafiyansu, su gina abin su, wasu kuma daga baya wasu mutane su zo su ce ba za a yi su hijacking wannan tafiya din, kuma ko da za su yi shi an ci ne bai dace ba. Ai za ka yi ne ka shigo a yi da kai tare gaba ɗaya, in ka ga bai maka ba ka tafi ka bar wannan wurin ka sai. To irin waɗannan abubuwan za ku dan ji sun dan faru here and there. To yanzu tafiya ta yi zurfi, ta yi nisa, kuma kunan kuna cikin wanda kuke sajjala nasarori. Ku tanadar makanku hanyoyin, musamman dattawa da shugabanni da matasa, ku tanadar makanku hanyoyin wanzuwa da ci gaba da wannan tafiya. Kar ku yadda by all means ya zamanto da hannunka za a rusa abin da aka gina da kai. Ni ina ganin tabewa a rayuwa shine wannan, a gina abu da hannuna, hannuna ya tafiya tare da gina wannan abun, sannan da same hannun kuma ya zamanto kuma ya amfani da shi wurin bugan wannan tafiya da rusa wannan tafiya. Haka huwa al-khusran al-mubin, asara ce babba. In ka yarda da tafiyan nan tare da duk abin da take tattare da shi da yadda muke tsara, in ka yarda da wannan tafiyan kamar yadda duk kun yarda, so ku ƙoƙari ya zamanto gina tafiyar ce kuke yin ta, saboda hanya ce, wasila ce ta cimma mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Kar ku yadda ku shiga cikin rusawa, kar ku yadda. Na ce zan faɗa wani abu personal nawa wanda zai fito daga gare ni ne, wanda Allah inda ni ne cikin abin da zan ce din shine cewa duk mutumin da na san yana son rusa tafiya ta, ni ba zan yi zama ina da wani alaka tare da shi. In kuma na fahimce shi a cikin gungun tafiyar mu ma yake tafiya, to zan ci gaba da bin shi a hankali, amma ni zan zama careful a kansa, zan zama na kiyaye sosai cewa hannuna ya zama ya rusa tafiya ta, ba zai yi ba, ba zai yi ba. So wannan dan bai na kausai ne. So ɗaya abubuwa biyu da nake ganin za su taimaka muku akan haka nan. Mun ga ɗaya daga cikin abin nan na ƙarshe da malam ya yi magana, raya addu'o'in nan suna da haifar da ma'anawiya ta da za ku lura da cewa yara suna bacci jiya, wasu daga nan, wasu daga can, gudun ban sha'awa. An bacci bacci a nan wurin baya baccin da za su yi ina ne za su yi? Sannan lokacin da suke wannan baccin yana da alaka da wannan darasin da ake yi koko bai da alaka? Ma'ana suna amfanuwa da wannan darasin koko ba su amfanuwa? A baccin su a cikin masallaci yana da bambanci da baccin su a gadajen su da gidajen su koko bai da bambanci? Yaya kake ganin da wurin masu kiɗa ya tafi da wurin yan gambara bacci ya kwashe shagon, zai masa tasiri a rayuwarsa ko ba zai masa tasiri ba? Saboda ku ringa kama hannun 'ya'yanku ku tafi da su wurin addu'a inda ake tare, tajammu'in ku addu'a ne ke ƙarfafa shi. Na san da cewa muna da tunanin mu yi abubuwan mu a gida, in yi addu'o'i na a gida, in yi wane ne addu'a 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 ku a imaman mu sun kyautata haɗuwar mu gaba ɗaya, kuma ɗabi'ar zamantakewa irin ta Najeriya tana kyautata mu haɗu mu yi abu sawiyatan, mu yi shi kuma sahu guda. Kuma essence na samar da santa da ɗaya daga cikin dalilan samar da cibiya wanda ake yin irin waɗannan, ba kawai karatuttuka na kila mako mako ko na kwana 5 a sati na yan awanni kaɗan, a za ku yi amfana da shi kuma wurin irin waɗannan. To a ce za a samu sallah har guda biyu, ina ma mu za mu samu irin wannan tazara din a inda muke rayu a Kano, a ce kullum za mu halarci inda za mu samu wannan sallah din na mazhabin Ahlul Bait alaihi salam gaba ɗaya tare, ko da so ɗaya ne a rana a ce muna samun wannan din, ai da yana da kyau. To a ce Talata za ku samu wannan ku salloli guda biyu, Laraba za ku samu wannan, daren Juma'a za ku samu wannan, ranar Alhamis da daddare ku zuwa kuma ku sallar magariba da isha. Ina ganin A kila ba zan wuce gona da iri ba ga malamai idan na ce mun san amfanin haka, to za mu tafi haka walau habuwan, ko ana ruwan sama ne, ko da da rarrafe ne. Kada mu yi wasa wurin gina kanmu da gina ma'anawiya ɗinmu. Haka nan makaranta, ka mahimmantar da makarantar yaranka kai magidanci, kai kuma yaro ka fahimci abin da mahaifinka ke hange a lokacin da ya saka a makaranta. Ku samar da kwamiti na iyaye, na san kuna da shi ba ku rasa ba, na iyayen yara da malaman makaranta, wanda za ku ringa zama kuna samun tafsiri. Saboda abin da ake karantar a makarantar kila awa 4, in kai lissafin sa awa 4 a rana, in kai lissafin sa a sati, za ka ga yan awanni. Attention din yaro a cikin aji za ka tarar da shi kila bai wuce awa 2 ba ko awa 1 attention din. Sannan ga saurin mantuwa saboda yawan wasanni. To amma muna raye ne a cikin al'umma da take ta muna cikin yan tsiraru. Saboda haka saurin amanta da irin abubuwan da kuke karantarwa akwai shi. Sannan wahalan ɗabbaƙawa, yaro lokacin zai je wurin kakanninsa dungun su wankin kafa suke, kai baka nan, ba dole ka zama kana kusa ba, mahaifiya ma ba dole ta zama tana kusa ba, amma har ta zama to za ta iya tursasa shi. Ya faru gare ni, akwai yaron da yake zaune a gidana a shekaru da suka gabata, yanzu ya dan girma. A wata rana ya zo da gudu, an kira sallah, zai je alwala. A to shikenan, akwai kakarsu, ita ka san ba zancen shi a ko wani maza da wannan jizo'iyyat din a. Saboda haka sai tana zaune, ni ma ina zaune a tsakar gida, famfo yana gefen tsakar gida din. Sai yaro zo buɗe famfo, sai fara alwala, sai ku ta kura mai ido, ni kuma ina kallon ta ta cibiyar ido. Dan da na ga ya shigo kuma na san alwala zai, na san za a samu crisis, dan ita ba mai shiru shiru bace. Ya alwala sai alwala shi a sai na ga tana canza, ta ga babu shasu shafan kunne, amma duk wannan ma bai ja ta ba. Lokacin da ya zo ya shafa kafa, wani tsara ta daka, ni kai na hanta cikin na sai da ta kada. Mene ne wannan? Wace irin alwala ce wannan? Yaron kawai da ya haka tana gefe can, sai kallon da nake, saboda haka nike da solution a nan wurin. Sai kallon da nake, yana dan mai ishara cewa yayin yanda take so. To ina jin bayan ta ko ta tafi ko ta shiga ta tafi wani unguwa ne na manta, da dai ya shigo, to farkon dama abin da zai ce mun, na kira shi dama, to da ya shigo farkon abin da zai ce mun su, to ita ya take cewa irin alauran Yazidu dama irin haka na ce musu alauran Yazidu ya ba, bayan sun fahimci wa Yazidu. Ya to ita alauran, to su ba su sani ba, nace su dattawa ne, sai a hankali za su iso zuwa ga inda ka isa, kai ko yaro ne, cikin sauƙi. Ni ma sai da na sha so na shiga magana da shi, sai ga nan tambaya dole ni ne zan yi magana da shi yanzu, gaya masa dalilin da yasa mabda'in taqiya. Ba zan gaya masa da sunan ma'anan taqiya ba, amma dole in koya masa a hankali daidai da shekarunsa. Ka kusa cikin irin al'umma, ka fita, yaro yana zai ziyarci kakanninsa, zai ziyarci wani garin ma da baka nan, za a ibadu da sauransu, kuma zai zama irin wannan, kaga crisis ne ba kaɗan ba. To kuma baban da haka inda kake raye, ai makarantar boko yana zuwa, kuma ana koya mai Islamic studies a makarantar boko naka ake koya mai, ana koya mai tauhidi, ana koya mai fiqh, har alolan ana koya masa. Kuma Wahabiya yanzu suna son su tasiri a secondary schools din mu, ta yadda za su malaman galibin masu karantarwa a secondary school ba kyala jami'a, malaman da ke karantarwa a secondary schools galibin su zaka ga yan izala, har albashi yake ba su. An taba nema na, akwai wani ana kiran Sheikh Hassan Alhamdi, ya karantar da mu a ATC Katsina, mutumin Masar ne, dan Ikhwanul Muslimin, yana nan yanzu. Irin gudun hijira ne, daga guduwa kawai sai ya fara karantarwa a Katsina, aka ɗauke shi saboda yan Sudan da yawa suna nan a cikin makaranta, aka ba shi yana karantar da nahawu, amma na kiran shi mai akwatin nahawu. To bayan wasu shekaru ni ina ganawa, ya ta turowa wani, akwai wani Abbas dan ajinmu, ya ta turo shi na yaron nan, saboda principal din ya kai shi kotu. To sai ya ce yana son shaidu, to ba kowa ke iya zama shaida ba. Saboda haka mu yan izalar lokacin muka yi group, muka ce za mu je kotu mu ba da shaida, aka ɗabe mu mutum 40 da dattawa. To ina cikin yara da suka je. To da na je sai kuma dattawa ba sa iya magana, mun yi yarjejeniya, sai na ga za a yi har alkali yana ce na shaidu da za a zo da su, saboda an kai karar shi akan cewa akwai wata wasiƙa da aka rubuta ma shi principal namu, a to shi ya influencing aka rubuta, saboda an ji ƙanshin larabcinsa a cikin wannan, shi kuma bai da hannu. Saboda haka aka ce to kawo shaida tunda kan cewa bai da hannu a wannan rubuta wasiƙa. To saboda haka shi ya ce zai je da mu. To sai na ga a mun shiga kotu, kuma ga alkali ya zo, Kuma kowa na jin tsoro saboda principal ɗin nan ko alamun kafan yaƙi ɗin kai ga ta yi kama da tashi, don duk ya sa mai rubutu mu kawo. Yana tabi ya gano wane ne ya rubuta wannan, don wasiƙa an aikata ta post ne. Yana son ya gano wane ne ya rubuta masa. Akwai mutum ɗaya wallahi har yanzu ina jin haushin wannan, dan izala ne amma mutumin kirki na gaskiya lokacin nan. Tun da aka sallame shi a makarantar yana aji huɗu, ajin ƙarshe, har yanzu ban san da yake ba. An kuma kore shi, kuma ya koru. Shi principal ɗin ma darakta aka mai da shi a Ministry of Education, wani ana kiran shi Mai Dungu, an san shi a Kaduna State, a Katsina tana ƙarƙashin Kaduna State lokacin. An san shi sosai, in makarantar ta zama su toban shi yake aika. Saboda ka ba sa son su sallame shi ko kuma su cutar da shi, saboda sun san irin amfanin da yake masa wurin hana zanga-zangogin ɗalibai, ya zauna a Funtuwa a wasu wurare. Saboda haka ni ne ɗan ƙarami, ba ni ne ɗan autan ba, akwai mutum biyu ƙasa da ni. Amma kusan cikin mutum 40 ɗin nan ba mutum biyun nan ba babu wanda na girma. Sai ma kusa da ni ne, yanzu wani farfesa ne a jami'ar Bayero. To shi ne sai na ɗaga hannu. Na ce, to ai mu za mu ba da shaida, amma mu muna tsoro. Za mu zama victimized. Za mu ba da shaida kan principal ɗinmu. Muna goyon bayan malaminmu. To kuma ya za mu yi mu je mu ci gaba bayan mu a kotu mun koma gefen malaminmu, malamin da an yi suspended din shi ma lokacin nan, Hassan Alhamdi. To ina son nuna alaƙar ne kawai da ke tsakaninmu. Daga baya muka je can ba aka ba mu tabbas, aka yi a ce ma a rubuta aje, zai rubuta ya aje, ba wanda zai taba mu, kuma ba za a yi victimize din mu akan shaidar kotu ba. To muka ba da shaidar. So shine shekaru ba na zama shi'a ina gane shi kenan sai na ta aikowa. Ina son ne in tabbatar da cewa suna son su shiga, sun shiga ma suna biyan kuɗaɗe. Da akwai wani Hay'atul Igasa a Kaduna na yin izala ne daga Saudiya. Ƙarƙashin Hay'atul Igasa da ne aka zo aka buɗe, to duk malaman makaranta a nan za a yi musu albashi. To shi wannan Hassan Alhamdu sai zama sakataren wannan Hay'atul Igasa, sai ce to duk waɗanda suka ba da shaidar nan guda 40 yana neman su. Saboda ga wata dama ta samu. To ni na gane ba nan. Saboda haka lokacin babu GSM, in ya zo sai ya bar waya a buga. Shi wannan Abbas a gidansu da kaina yake zuwa. Har sau biyu ya zo ba nan. To sai bar waya da Allah in buga. Na buga aka ce to ai ga wurin in zo. Na je kuma ban samu Hassan Alhamdu din ba. Amma dai na ce mishi a ce mishi na zo. To shikenan daga baya sai aka ƙara tuntuɓa na. Na je shine sai ce min sun ɗauki ɗalibai duk malaman secondary schools da sauran su waɗanda ma ba ma bai ma san su ba. Saboda haka me zai sa ba zai sa ba. Sun daɗe tun ina gaya maka wannan tun 1990s, early 90s. Kuma suna nan Hay'atul Igasa har yanzu suna nan a Kaduna. Ina bi ta wajen jikin abin nan, duk da sun tashi a wajen MDA sun koma a wata unguwa nan bayan Sultan Bello, nan suke zaune. Amma har yanzu suna nan kuma suna ɗaukar nauyin ɗalibai. Kuma kai ka san kuɗaɗen ma yanzu sun wuce yadda suke ba da. A jami'o'i kamar yanzu har jami'o'i ma za su buɗe wajen guda shida an kai a rijistar su. Jami'o'i daban-daban, Jigawa State ban san ko a Bauchi akwai ba. Su Assalam University, su Anene University, su Alhikima, suna nan duk za a bubbuɗe su. Jami'o'in Izala na Wahabiyawa. So sai mun yi sosai da gaske wurin kare aƙidar 'ya'yanmu balle kuma tabbatuwa akan hanya. Sannan karatu da sallah ɗin nan zai taimake ku, addu'o'i da sallolin nan za su taimake ku ne wurin tarbiyya, a wurin ku kanku riƙe muku imanin ku da kuma haɗa tafiyan ku. Abu na biyu na ƙarshe shine cewa a tafiyan organization, duk abin da ya shafi tafiya ya zamanto ka kiyaye ladubban wannan kiyaye tafiya din. Wannan yana ɗaya daga cikin su, kiyayen wanda za su zo maka da tunane-tunane wanda yake ya saba mu tafiyar daga waje. Saboda yanzu ana yawo da haka lokacin azumi an ta buga waya inda cibiyoyin mu fa, cibiyoyin mu ne. Sai a ta buga waya ana son a ce ai a Rasulul Azam ta yi kuskure kan ganin wata, wane ne, wane ne, wane ne. Kai kana da naka malaman, kana da naka shugabannin wanda ka yarda da su. To alal aƙalla ta wannan channel din za ka san abin da aka faɗa maka, kai ka san dalilin da ya sa kai imani da tafiyarka, ba wani zai kawo maka shakka daga baya ba. Wasu an yi magana da su sun kuma saurari maƙiyi, sun saurari magabci, ba zan kira shi maƙiyi ba, dole in kira shi maƙiyi ba. Sun saurari magabci, magabci ya yarda da su, kuma sai suka zo suna shakka kan mun ga haka nan. Sai ka duk ya saba ma ladubban tafiya ko? So in kana tafiya tare da ƙungiya, sai ka zamanto abokanan ƙungiyar ne da yan uwanka da kuke aiki a ƙungiya, sannan abokan hulɗarka ya zamanto ta kai iyakan wancan hulɗar. Ka gani? Su ne za ka yi. A wannan zai taimaka maka, abin da zai taimaka maka shine ikhlasi a tafiya. Ya zamanto tsakani da Allah kake tafiya da. Saboda wannan lahira muke nema da shi. Saboda waɗanda suke kawo wancan maganganu din sai hadda neman kuɗi, a sai mu wannan mota, a sai mu wannan mashin, a sai mu wannan kaza kaza. To sai ana sayan aljanna da kuɗi ne da irin wannan siga a duniya?
Saboda haka nan ana yin ƙungiya ne dan abin duniya ko dan kuɗi. Wanda daga cikin Gombe wayanda suka shiga cikin halin gasabin, abin da suke korafi wai sai a ɗauki kuɗaɗe masu yawa a je a biya kuɗin gidan rediyo, alhali ga mutane suna cikin talauci. Mu ma kanmu muna cikin talaucin. Ku yadda da ni, wani lokacin da za mu ɗauka a je a yi ayyuka da abin da malam zai aika ya ayyuka, muna da buƙata. Sai zaman to shi a gidan shi yanzu ya sha yin awo, ya je ya auno abin da za a ci a gidansa, ko ya zauna bai da kuɗi. Malam Nura a daidai lokacin bai hana ya aika wani guri ba saboda a yi aiki. Saboda haka mu ba ma tsammanin cewa irin wannan tafiya din, in ka ce wai a gina makaranta ko a raba ma mutane kuɗi wanda za su je su kashe, ka ba su 1,000 ko 500 500, in wannan maimakon 500 500 din zai iya samar musu da makaranta, ya biya musu haya ko sai musu littafi. To ba tare ma da cewa izinin wanda yake muke takalidi da shi da wanda ya ba malam takardar khumusi, menene ya fi karkata zuwa gare shi? Wanda a wurin shi ne nake jin haka ma, menene ya fi karkata zuwa gare shi, aiki da dukiyar khumusin sa, wanda duk ba haka nan ba dole sai an nemi izinin sa akan haka nan, sannan su za su auna su gani hakan zai yi ko ba zai. Misali, to ba ma tare da wannan haka nan din ba, a hankalce da irin zamantakewar Najeriya, in samar da makarantar Islamiyya ko masallaci ko wurin da zai zamanto ana haɗa mutane ana gina musu goben su na lahira, shi yafi ko ba su naira 500 biyar. Mu yan siyasa ne da za mu baka naira 50 50 ka je kai zaɓe, daga nan kuma da abin da ta fanjama fanjam. Amma mun zo ne mu gina aƙida, mu gina gobe. Mun zo ne mu samar a duniyan da wani platform wanda wannan platform din zai tabbatar mana da aminci na ranar lahirar mu. Na'am, ba mu kyala duniya, gina duniya ba, ta ba da shawarwarin da suka kamata, kuma Allah ya azurta mu hatta abin da ya shafi duniyar mutane mu gina ta. Amma kar ka sa tafiyar ƙungiya, tafiyar Rasulul Azam gaba ɗayanta akan masalih shakhsiyya, amfanonin kashin kai. Zai cutar da kai, kuma zai kawo mu tafiyar tsaiko saboda an yarda da kai. Mu ne kamar yadda na gaya muku, ba ko da kowa muke hulɗa ba yanzu. So ka zama kana yin ƙungiyar ka tsakani da Allah don ka samu tsira ne na ranar lahira, don ka yi zaɓi ne idan ka buɗe, ba idan ka rufe ne ka yi zaɓi ba. Akwai ƙungiyoyin Shi'a daban-daban, amma ba ka ganin sun inganta, ka zaɓe su, ka zaɓi Rasulul Azam. So halayen mu sun zo ɗaya kenan, ko kuma in ce a inda bayan mu ya zo ɗaya, wato yanda irin hangen mu da neman lahira da hangen mu da tafi da addini a irin wannan saha din ya zama iri ɗaya, shi yasa muka zama yan ƙungiya ɗaya, ma'anarsa kenan. Amma me yin manufa? Manufar lahirar ne, ba ita duniyar ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan zai taimaka sosai. Ta a ƙarshe na ce dama ɓangare biyu ne, dan ɓangare na wanda yake ba mai abin da ya sa na keɓe shi, na ce da ɓangare na saboda ba na son nizumta ma a sauran malamai ko suna da wannan filin din, ko suna da wannan yadda da wannan yaƙinin da isa zuwa ga wannan natijan, ko ba sa da shi, ba wani abu ne da muka zauna muka dace a kai ba. Ko da a aikace ina ganin akwai wannan, amma ba dauna muka yi muka dace akan haka nan ba. Zan iya shaida akan kowane daga cikin su, za su iya shaida a kaina akan abubuwan da suka gani na zahiri. Abin da ya faru a cikin zukata ko Allah subhanahu wataala shine ya san wannan. Ina da mulahaza akan cewa Rasulul Azam yanzu da take tashi a irin duniyar mu ta yau da kuma irin sahar Najeriya, ba yadda za a yi wai ka ce wai a ɗabi'ance a bar wannan tafiyar ta tafi haka nan, da ƙarya ne. Na yaudari kaina idan na yadda kaina aka cewa za a ƙyale, musamman abin da harka ta yi a gefe. Akwai wani lokaci da kana cikin wanda suka yi tafiyan nan na farko da su Dasko, an tsaye da jirgin ku sai da ya kai a wannan malam lokacin da ya zo ba mu sani ba, da Malam Bashir duk ba mu sani ba. Ya zo wannan zirga-zirgar ya zauna sai da ya cika fama-faman ku gaba ɗaya, bai ma gaya ma ɗaya daga cikin mu ba ma. Dan dare ne, an riga an gama sallama da ku, an gama komai, kun tafi jirgi. A sai da aka jinkirta jirgin su, jami'an tsaro suka jinkirta jirgin saboda su waɗannan mutanen da ba su wuce 15 ba. Eh, ku tara ne ba. Saboda wannan mutum tara aka jinkirta Middle East Air, wanda shine ɗaya daga cikin a wannan lokacin jirage masu muhimmanci da ke zuwa Kano, saboda Labananiyawa da ke nan kaga suna da harkokin business su, aka jinkirta shi awa 2. Sai da malam ya cika fama-famai. Abinda mutumin yake gaya wa malam, shi shugaban SS na airport a lokacin, yake cewa da ya gane akwai bambanci tsakanin wai me zai hana dan Allah ba za ku haɗe gaba ɗaya ba, wato a hutar da su, a haɗe a hukunci iri da yau abin da ya faru. So akwai masu wannan tunanin, kar ka ɗauka cewa saboda wasu sun fahimce mu ko a Sai da kuka kai, ai an gaya masa ne, an ce to sai ya dawo da ku, sai da kuka je har gurin su tukuna da passport ɗinku, eh.
Bayan mun dawo suka mai da mu. Suka fam kala kala.
Kware kware, Ka gani? So saboda haka nan karka ɗauka cewa wai kowa da kowa yana tafiya na kallo haka nan ne. Akwai waɗanda suke su suke gudanar da al'amura, yan ƙananan hafsoshi ne, ƙananan jami'ai ne. Akwai waɗanda suke addini zai yi musu tasiri, differences na addini. Akwai wanda yake ganin an riga an gaya masa ya taimaki aƙidarsa, wai taimaki aƙidarsa shine ne wata sagara a cikin doka wanda zai iya saƙa ko a ciki ku zama cikin matsala. Mu mun yi imani da Allah akan cewa Allah subhanahu wataala yana kare Rasulu azam da yawa ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba. Amma muna karewa ne mu daura abin mu sannan mu barwa Allah. Haka manzo Allah ya ce ma wanda ya zo da raƙuma ko ya sake ta, ya ce na ba a kai raƙuma ka ga ta, ce na barwa Allah da manzon, sai ce daure ta ka barwa Allah da manzon. To daurewa muke yi. Saboda haka abin da za mu iya duka mu yi. So ina son in ce na yi imani da cewa a duniyar mu ta yau da kuma irin ƙasar da muke raye da yanayin mutanen da muke raye tare da su, wai in ɗauka cewa duka abin da suke muke samun nasara a kansu iyakanta hadisi na ne da kuma a'a ikhlasi ne tsakani da Allah kowa da kowa yake yi, gaskiya ina yaudaran kaina, zan yaudar kaina akan haka. Saboda ka I believe kullum akwai wani wata hanya da wani wuri wanda ake son a kutso ku dan a tarwatsa ku gaba ɗaya, saboda tunanin in kun yi tasiri kuma kuka yi nasara ba abin da kuke faɗa hakikatan shine ba. Ƙari kuma a shugabancin da kuka ɗauka da irin abin da muke faɗa, wayanda muke ɗaukan koyi daga gare su da takali namu da sauransu, akwai kuma wayanda suke counter ɗinsu daga wasu ƙasashe suna kuma suna da alaƙa da suna na harkar gwamnati da gwamnati, waɗanda za su iya gaya musu cewa ai ba da gaske ba ne, ai mu ma muna da wani experience kamar haka, ai mu ma kaza, ai mu ma kaza, wanda dole tun da ba su da masaniya akan haka sai sun bi ku hankali kaɗan kaɗan. Gwamnati kowace iri ce ba ta son kai ƙungiya kowace iri ne ce ƙarfi da yawa wanda wannan ƙarfin zai iya gagaranta, sai dai abin ya fi ƙarfinta, musamman kuma idan suna da experience irin na harka islamiyya waɗanda suke faɗin cewa su an bar su ne a baya suka yi wannan ƙarfin. Don haka nan nake cewa ku ƙoƙari ya zamanto wannan experience ɗin kila mi share ba dole zama na yi daidai a kansa ba, amma kila mi share ɗinsa kuma ce muku ni ga yanda nake kallo, so ku ɗauki matakan kariyan kanku, musamman wurin aiki ku zama careful sosai. Duk abin da zai bar wani gibi wanda za a iya yin tasiri a wannan gibi din, a shigo cikin ku a iya yin tasiri a tafiyanku ko kuma a rusa muku tafiyanku, to ku kiyaye. Saboda magabtanmu a waje da wasu a ciki ba wai fitowa suke face to face face ɗinka ba. In wannan ne ai kaga wani shi da Tahir ya ce yayin da nake nan kaga dai baka iya murguje ne. Saboda haka na ai mu ma sai muna da ƙarfafa din da an alal akalla in aka ce an gwabza ko da ka kai mu ƙasa sai ka ji jiki kai ma. Aiwa, to ba kowa da kowa ke irin wannan fito na fito din ba, musamman kuma lokacin da RAF ta bayyana, ta bayyana da ƙarfin structure. Wannan ƙarfin structure din ban san yadda zan fassara shi ba. Structure kun sani, wato buniya tahtiya nata yana da ƙarfi sosai, yadda ta ginu da tsarin ƙungiya tata da goyon bayan da take samu, ɗaukaka yake sama yake a cikin kuma very rapid, wanda daga cikin shekaru 20 ne tafiyan nan ta zo saha. Yau cikin shekara 20 din in ka karanta nasarorin da ta samu da ɗaukakan da ta yi, to za ka ga sauran ƙungiyoyin addini ba su samu irin wannan ba. Su wato shekarun ya wuce haka kafin su kai haka, wasu ma har yanzu ba su kai ba. Sannan akwai ƙungiyoyin Shi'a da sun daɗe ma da kasancewa tare a saha ta ƙasa, amma ba su kai structure irin na RAF ba. Harka ta daɗe, dukan kusan nan kun yi gwagwarmaya Allah, kun san kuma yadda gwagwarmaya ta kasance, amma gini ƙwaya ɗaya wanda yake wanda za a yi karatuttuka ba da shi sai da RAF ta fara. RAF na fara zana ka fara can baƙiyatullah da wani ne, saboda gudun ma kada ya zama makaranta ya zama ɗakin taro kawai, wurin taro, filin taro ne, saboda ba su da malaman da za su ɗauki nauyin harkan karatu, kuma ba sa so a samar da malamai. Akwai waɗanda suke da kafa'a, sai da Iraniyawa suka shigo sannan da ƙarfi suka sa su dole suna da malamai. Wannan yasa jamhuriya ba su je da wuri ba. To ya zama to kun zama kar ku bar gibi na kowane irin gibi ne wanda za a yi alaƙoƙin ku su zama masu kyau a tsakaninku, sannan kuma fahimtar juna da ku da shugabancin ku ya zama mai kyau ne. Ku guje wa tuhume-tuhume wanda yake bai da asasi, sannan ku guje ma abin da zai haifar da rarraba, duk abin da zai haifar da rarraba a tsakaninku kowane iri ne. Wato banda wanda yake na ɗabi'ar aiki, wanda yake wannan sananne ne, wannan ganin haka za a yi, a wannan yana ganin haka, wannan ɗabi'antaccen abu ne, ba za ka iya hana mutane wannan ba. Amma asasin tuhuma, suka, Kuma tuhuman nan da za a yi, abu biyu ake kawo dama. A kawo tuhuman rashin tarbiyya, abinda zai zubar da kimar mutum shine ake ƙoƙarin a yi shi, ko a tuhume ka da ko mata, haka ne, ko a tuhume ka da kuɗi. To a nan an fi tuhuman kuɗi din. Sai ka ya ce ai a kuɗi an turo maka da kuɗi ko an ba wani kuɗi. Tsakanin al'umma sai ka ai ta ƙoƙarin nuna kuɗi ne, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kai ka ce duniyar nan gaba ɗaya ta gina ka asasin kuɗi, komai za a yi kuɗi ne, kuɗi, kuɗi, kuɗi. A tsoron Allah subhanahu wataala shine muhimmi. Wannan kenan. Sannan na ƙarshe, dangane da abin da ya shafi personal, wanda nake zancen, nake cewa ina son ya zamanto mun gina a kansa. Na yi imani da cewa babu abin da yake faruwa haka nan. Wannan wala Allah daga tasirin karatun jami'a haɗe da karatuttukan nasi da experience na tarihin abin da ya faru. Wani dattijo yana faɗa, yana cewa da lafazin sai ce umbi kuma yau, a irin masu mambarorin nan ne, ya ce yau ina gaya muku, a Saƙifa aka kashe Imam Hussein. Babu abin da yake faruwa ba natija. Yau laccan da malam ya yi jiya, wanda extension ɗin abin da Sheikh Abdul Jabbar yake yi, yake faɗa ma jama'a, yake ƙoƙarin karantarwa, reaction ne na abin da ya faru a Faransa. Wannan abin da ya faru a Faransa su ake baza kunan ko a kada kunan ne, har ma da manufofin siyasa, saboda abokin Trump ne. Trump bai da abin zaɓe, ko musulmi suna da tasiri a zaɓe, to ya za a maganin su a kada hankalin su wani gurin da irin wannan. Saboda ka sai shi ma Macron ya zo. Ban ce dole Macron yana da hannu a katun ba, amma lalle zaɓin lokaci da zai zo yana bayani irin wayannan bayanan da sai da ya fito. Malam je nake ji, ban ji bayanin da kaina ba, ina jin yana faɗin cewa ya fito ya ɗan nemi, ya ɗan nuna nadaman wasu abubuwa, ko alal akalla ba wani mai yawa ba dai, amma ya farko cewa yake ba wani abu nadama a ciki. Haka ne? Me yasa aka zaɓi wannan lokacin? Zan gama zaɓuɓɓuka, kuma manufofin shi na siyasa shi za su yi ƙasa. Trump ɗin kuma bai cin ba. Abokin Trump ne, mutumin Trump ne. Trump na son shi, an ce fiye da ko a shugabannin ƙasashen duniya. Har ma suna cewa akwai political romance a tsakaninsu. Kun san a turanci an ce political romance. Romance shine kyakkyawan alaka na kud da kud. Ya zama ake siffanta alakar mata da miji ko mace da namiji romance. Ba amma an asalin romance din ba wai sai dole mace da namiji ba, a'a, yana taɗin idan alaka ta zama ta kud da kud na sosai, ta yadda kuna sharing sirri. To tsakanin shi Macron da Trump, mutumin sa ne sosai, yana son shi. Cikin shugabannin duniya ba wanda yake so kaman wannan. Kaman saboda haka lokacin zaɓe in ya faɗi, shi ma ya faɗi, wato jizu'insa ya faɗi da yawa. Saboda haka ana son a ɗauki hankalin musulmi. Ba abin da ke faruwa babu wani abu da ya haifar da shi, ko ɗan yaya ne abu kila ba zan gan shi wani muhimmi ba. Saboda haka tun yau mai ƙoƙarin kiyaye irin wannan lamura din don gudun kada abu ya zo ya faru gaba. Kuma ba zan iya hana kaina faruwan al'amura ba, akwai yiwuwan kuskure, akwai yiwuwan hange na bai je can ba, bai je nan ba. Idan ya faru, in ƙoƙari kullum in gane menene nawa dan gibin da na bari don ƙoƙarin toshewa, kar kuma irin wannan ya ƙara faruwa again. Saboda mumini ba a saran shi, ba a cizon sa a rami ɗaya sau biyu, haka hadisi ya ce. Ina da wannan ra'ayin da tsananin gaske cewa idan muka samu gibi a tafiyan mu, ko muka samu tuntuɓe a alaƙan mu, ko a menene muka samu, so mu ƙoƙari mu nemi sababin farko, kamar yadda za mu nemi sababin a waje. Na faɗa cewa a wannan kan mu hadafi ne fiye na fiye da bindiga ɗaya, akwai na fiye da kibiya ɗaya. Akwai masu son ganin bayan mu masu yawa a ƙasashen waje, a ina ne, a cikin ƙasa, wurare da yawa, har tsakanin 'yan Shi'a. Mitin ɗin dare ne, wane ne, ba abin da ba a yi. Ɗan Shi'a, cikakken ɗan Shi'a wanda ba zai shafa maka kafa ne, wane ne, na ce cikakken ɗan Shi'a ta fuskar irin waɗannan aƙida da practices ɗin, amma kuma Rasulul Azam ba ta masa ba. Yana ganin ma ya rushe ta shi ya fi alheri. Akwai lokacin da aka ce za a hanya a makarantar mu na Kano, akwai wani ana roƙon Allah, Allah ka kawo dalilin da zai sa a rushe sai hanyar tafi ta makarantar mu, idan ta zo Kwankwaso ba sai ya biya wani abu nan ba, a rushe mana an koma da mu ba.
hanyar tafi ta
Yana Allah Allah, yana roƙon Allah. Kuma wannan mun zauna tare da shi, kuma ba ma wai dan Shi'a ba ne, senior mu ne ma Shi'a, senior mu. Rashin tanadan hanyoyin kafuwa, sai dan kankanin abu sai zo sai kauda, ya gurbata maka imaninka ba tare da ka lura ba. Allah kiyaye mu gaba ɗaya. Saboda haka nan mu kiyaye wannan sosai, sannan mu buɗe idan mu ya zamanto da basira muke abubuwan da muke ala basiratin, musamman waɗanda suke da kuduri A tafiyar mutane, musamman kuma iyaye da dattawa, ku sanya mutanen ku a fahimtar juna. Mu a sama can da muke a Rasulullah azama a sama, ku ƙarfafa mu. Kada ku yi ƙoƙarin shiga cikin rarraba mu, kada ku yi ƙoƙarin, kada ku shiga cikin wannan. Shine confession ɗina na ƙarshe, cewa duk in mutumin da na fahimci cewa yana son ya raba kanmu ko ya kawo mana abin nan, ni na riga na aje shi a wancan ɓangaren. Ko zan yi mu'amala da shi, ko ƴan uwa sun gane, sauran ƴan uwan da nake ko ba su fahimci haka ba, ko na yi kuskure ko na yi daidai, na yi ihsani, na kare kaina daga fada. Ni dai hannuna dai ba za ka yi amfani da shi wurin rusa tafiya ta ba. In tafiya za ta samu tangarɗa, ba da hannuna a cikin shi kowane iri. Kar Allah ya kawo wani dalili wanda zai sa hannuna ya zama an bugi tafiya ta tare da ita. Kar Allah ya kawo wannan dalili. Gara in za a bani zabi da a ɗauki ranka da a bari hannunka ya rusa tafiya ta, gara a ɗauki raina. Kada in rayu a duniya, kada in ga wannan. Ba na fatan haka nan a ƙarshen rayuwa taɓewa ne. To menene a ƙarshen rayuwa ya saura kuma? Me nake so a duniya? Shekara nawa ne kuma ya rage a wuce? In a ɗabi'ance, jiya Malam Bashir na jin yana faɗa, ko a Bauchi ne kana faɗan cewa sau shekara 8, kana wani calculator ina kallon shekara 8, shekara 9, an ɗabi'antaccen rayuwa ne kenan. Imamai salamullahi alaihi wasu ba su shekara ba su yi wannan shekaru, wannan shekara 20 da wani abu ya rasu. Eh, akwai Imam Jawad, shine mafi ƙarancin shekaru wanda ya rasu, sun ce shekara 25, sun ce da 8, bai kai shekara 30 ba. Kai ka ɗauka normal ne? Pressure take sa. Manzon Allah shekara 63, Imam Ali shekara 63, Fatima Zahra shekara 18 a duniya ta yi gaba ɗaya. Shekara ta 18 a duniya ta bar duniya, tana cewa na shiga bakin cikin da in da za a yayyafa ma ranaku irin wannan bakin cikin da sun zama darare. Haka Fatima take cewa. Kaga dai rana ai wuni hasken rana yana yini, hasken rana yana haskaka shi. Tace to bakin ciki na da za a yayyafa ma ranaku da sun zama darare. Daga Yahudu ne ko Nasara ta fuskanci wannan, koko daga al'ummar musulmi wanda suke cewa suna bin kakanta? Mawaƙi yana cewa a ranar Karbala, wa yukabbiruna bi an qutilta wa inna ma qatalu bika takbira wa tahlila. Inna ishtibahi nan ana shiga cikin sa, wani kuma baya ganewa da sauri sai a ƙarshen tafiya, wani kuma sai ya tafi har sai an mutu, ya danganta daga irin wani ne. Sai a lahira fa kashafna an ka gida ka. Ba so nake tsawaita ba, kai haƙuri, ina roƙon afuwan malam. Muna kan hanya ne, duk da haka na yi tsawo, amma na ce muka zo Azare sakin jiki muke yi, sai mu ji kawai a sirrinmu a nan wurin ba laifi dan na furta shi. Wannan magana ce wanda ba ni ban furta ma kowa ita ba da irin wannan siga din. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka, Allah Ubangiji kuma ya samu dace, Allah ya kara mana haƙuri, Allah kuma ya ba mu jimurin tafiya da juna da haƙuri da juna da yawan juna kyakkyawan uzuri dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yanda yake nuna mana nasarori ta hanyar yan uwa daban-daban a garuruwa, musamman kuma a nan Azare da Zaki da ina ne da Katagum. To Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana su jama'a da duk muna ganin ƙoƙarin su Malam Faruk. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da kafafuwa, ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya ƙara mana nasarori da buri dan alfarman manzansa. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Alhamdulillah. Jawabai da shagalai, muna godiya ga Allah da wannan tashrifi da aka mana. Kuma wannan ya yi ta bayani akan cewa suna sakin jiki a Azare sosai. Kuma muna jin daɗin hakan mu kuma Allah ya ƙara wannan kusanci da mu da ku da kuma haɗa kai da aiki tare. Kurakuran muna ba albarkacin ku da shawarwari irin waɗannan, insha Allah za mu ci gaba da gyara. Allah ya dafa. A cikin bayanan da malaman suka yi dai akwai maganar magarbai nan, ba ina so in tsawaita ba, ina ɗan ƙara ba da albishir ne ga wanda suka zuwa suke ɗan zuwa ɗin, kuma wanda ba sa zuwa sosai su ji wannan. Ga dai dattijo kusan shekara 60 da wani abu zuwa 70, limamin magaribai ma su sai Allah saka, Allah ƙara tsawaitawa.
Amin.
Daga cikin wanda suke halartar magaribai, kamar yadda muka faɗa, mun samu nasarar waɗanda suka haddace du'a'ul Kumail Ilyas kuma a cikin babban gida irin na Malam Shehu, a nan nasarar ta fita. Sannan suka zo a nan da kaɗin su karanta mana har muka musu albishir na kyautan mafatih. To saɓani ya tabbata akan samar da mafatih, mun so da malamai su miƙa masa kyautar, kuma ba mu samu fatih akan lokaci ba. Insha Allah mu za mu bayar akan madadin ku, a madadin ku Allah ya yarda. Masu hakan da wasu kan bara a kirgi duk ga sunan albarkacin wannan hadarta wannan wajen.
To kuma muna samun nasarori kamar da muke faɗa, irin kurakuran nan na sallah da ƴan sunni, kalmar amin ɗin nan duk an daina. Da ana yin yawancin tudun ayi ƙarshen fatiha, an daina. Sannan abubuwan da suka shafi idraki, yadda mutum zai zo idraki, yara ba matsala. Da suna irin ƙarin zaman nan in gun zaman liman ya fi sashen liman, amma yanzu babu duk wannan, an kore. Mutum ya san da zai idraki ɗin abubuwan ba tare da ya samu ƙarin zama ko wani abu ba. Muna samun abubuwa practical. To gaskiyar magana, kamar yadda shi wanda tilan ya dage da sauran dattawan ma da sauransu, za mu samu irin wa'annan ta'ayyud ɗin da ƙarfafawa kamar yadda malamai suka babba da shawara wa kowa, babba da yaro. To in Allah ya yarda wannan duniyar za ta ƙara samun tasirin da ya fi na yanzu insha Allah. Kuma da ba mun ce zaman karɓar irshadi muke a yanzu, to irshadin ya biyo ta kan wata gaba da muke abin ɗinta. Muna fata Allah ya ƙara nasara. Maganar da malam ya ƙara faɗa a kan cewa wai azumin mun yi zarra a kan abubuwa suna kallon hoto, to mun gode da wannan yabon, amma zarar gunku da yabon ku ne, Allah ya saka da alheri. Kirjadodin ku ne da sauran abubuwa. Mun taɓa yi wasu ƙaryoyi kafin wannan ra'ayin, amma mun rabu da su a wasu irin yanayi da rashin kaiwa ga irin wannan abu. Albarkacin ku ne da kuka zo muka haɗu da ku, sai muka kai ga abin da kuke gani, sai muka tabbatar daga hannun ku ne nasara ta yi abin nan ta tabbata ta gangaro da wurin ku ne, gaskiyar magana. So sauran yan uwa, insha Allah muna ƙoƙo kamar yadda suka yaba, mu kuma kan su gan mu ƙasa da yadda suke faɗa, mu so mu kai ga hakan, kuma in ba da damar tsallakawa mu ɗan tsallaka. Allah ya saka da alheri. So maganar yan uku abuwa, gaskiya wannan ya yi magana, amma hakika ɗan za a in bai tarbiyyantu da haɗin kai da junansa da kyautata mu'amala ba, to gaskiya bai yi abin nan, bai experience ƙira'a ɗin ba. Idan uku za su zauna lafiya ba saɓani ba rigima, to ku kuma babban abin koyin ku ne kenan. Uku sun daidaita, kai kuma su samu matsala kamar yadda suka ba da shawarwari. Gaskiya akwai matsala a ɗabi'ar uku, ba a fika samun haɗuwan gaba ɗaya ba, amma da nan mun ga haka a ƙasa. Saboda haka insha Allah da izinin Allah wannan biyayya ta gama gari kuma da haɗin kanmu insha Allah zai ci gaba kamar yadda suka ba mu shawara, bisa la'akari da abin da muke gani a gaban su. Za mu miƙa abin magana ga jawabi na ƙarshe wanda sai ka ce insha Allah ma'arufin da ya sauƙi shi a insha Allah rubuta bi salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.